Assalamu alaikum to everyone. Sunana Ganyo Chama. Today I want to share with you 5 things that I've learned from my Muslim brothers and sisters. I get a lot of people asking me if I'm Muslim. I'm not Muslim, but my mother is. So my mother was a Christian. No, my mother was a Muslim before she married my father and she became. I have aunties and uncles who are Muslim. So my cousins from my mother's side, they are all Muslims. I celebrate both Sallah and Christmas, and that's one advantage. But no, I'm not here to talk about this today. I'm here to talk about 5 things that I've learned from my Muslim brothers and sisters and working with Muslims. Number 1, Muslim ladies have taught us that you don't have to expose yourself to look hot, sexy, and oh my God, Muslim ladies would typically dress, cover their hair, their legs, their hands, and still look hot. So you don't have any excuse exposing your skin, just trying to look hot. Number 2 is loyalty. If you've been with Muslims, okay, you know how loyal they are, even when it comes to their religion. A Muslim will never allow anyone speak against the holy book of the Holy Quran, the Prophet Muhammad, or Allah. Never. And when they're your friend, they're always going to stick by you no matter what. 3 is hypocrisy. Muslims are not hypocrites. Trust me, they are not. A Muslim man says that I cannot stay with one woman, hence I will marry more women. And that's it. That's what the religion allows. And I think, like, even aside that, there are people who are very blunt, like, I just love how, you know, real they are. Number 4, I'm going to say it undertone. If you have any Muslim lady, let her teach you how to wash after using the washroom, like after peeing. It is a game changer for ladies. I'm not going to shout, but if you practice washing after peeing all the time, Duba, nadi, nadi kichimi, nadi, nadi daddy, nadi kill. I don't even know what I'm saying. I'm going to share with you my 3 favorite Arabic words. Number 1 is Isha Allah, like Isha Allah. I don't know, but like I like it, Isha Allah. The second one is Masha Allah. And then the last one is Alhamdulillah. I don't know, like Isha Allah, like Isha Allah go bikaji. And then Masha Allah. And then Allahu Akbar. I don't know, but I know the meaning of like Isha Allah is may the will of God prevail.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na. Lura da jawabin wannan baiwa Allah na ga yana ta yawo a TikTok da kuma Facebook, na ga na ji sha'awar cewa ya kamata a ce na ɗan yi ma mutane tambihi da kuma darussan da ya kamata su ɗauka a lokacin da wani wanda ba a cikin addinin su yake ba ya ɗauko wasu jawabai da yake nuna yabo ga addini. To abu ne wanda ya kamata hankalin musulmi ya dawo ya yi thinking ɗin abubuwa game da matsaloli game da wannan. Da yake jawabin nata galibi tunda ba da Hausa ta yi ba, tunda mu kuma galibi mutanen mu sun fi ta'ammuli da Hausa, to ba lalle ba ne dama ya yi yawo sosai. Inda da Hausa ta yi na tabbata da zai yawo cikin mutanenmu. To rashin ganin bai yawo ba ne, ko kuma in ce iya yadda mutane idan magana da Turanci ne ba bai fiye shiga mutane ba, saboda mutane ba su cika ta'ammuli da Turancin ba. Na ga ya kamata a ce na yi da Hausa jawabin nata mutane su fahimta. Idan bai kallo ya ji jawabin wannan Kirista ce, tana wasu jawabai ne game da yadda wasu a ɗabi'u na addinin Musulunci da ya ja hankalinta ko kuma yake burge ta. Ba musulma ba ce kuma bata musulunta ba, kuma samun irin wa'innan jawabai game da wanda ba musulmi bai ɗauko ya zo ya wasu jawabai wanda yake nuna gaskiyar musulunci ba bakon abu ba ne, kamar yadda Larabawa suke cewa alhaqqu ma shahida bihi al'adu. Shi gaskiya ita ce, ko kuma ana samun gaskiya kuma maƙiyi ya dawo a ce gaskiya ita ce wanda maƙiyin ma ya shaida gaskiya ce. Dama Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari na bayyana addininsa, ko da maƙiya sun ƙi addinin zai bayyana, kuma ko da maƙiya sun ƙi dole zai jawabin gaskiyan addinin musulunci. Ta yi jawabi game da abin da ya shafi na farko game da shiga da musulmi suke, wanda shine abin da ya fi jan hankali na. Shigan musulmi na burge ta, ma'ana appearing ɗin appearance na abin da ya shafi shigan musulmai na addini da mata suke yi, don musulmai ba sa looking, ba sa wato ainihin shiga irin ta tsiraici wanda za su riƙa bayyana tsiraicin su kamar yadda ta faɗa. Wannan rashin bayyana tsiraicin abu ne wanda yake burge ta cikin addinin Musulunci. To ina matanmu a yau wanda addini ya musu gata suka watsar da gatan bayan gida, suke ɗauka cewa suka bi huɗuban shaiɗan da huɗuban Turawan yamma kan cewa addinin Musulunci ya tauye haƙƙinsu. Ko da mata yau ba su fito sun ba da gaskiya game da abin da Turawan yamma ke faɗa ba baki da baki, aikinsu ya nuna cewa sun yadda addinin Musulunci ya tauye haƙƙinsu ta fuskan sutura. Shine mace ba za ta yi shiga irin ta Musulunci ba, musamman matan da suke ji da kansu a matsayinsu na wasu 'yan boko ko matan masu kuɗi, suna ganin hijabi ta malamai ne, ta matan malamai ne ko ta 'ya'yan limamai ne. Wanda Allah da kansa, duk abin da Allah ya tsara shi a matsayin abin da ya zama tsari ne na rayuwa, to na rantse da Allah ita ce gata, kana so ko baka so, kuma ko baka so dole zaka zo, akwai ran da zaka zo ɗau'an wa karhan zaka yarda da wannan abu. Abin da nake so ku fahimta, mata da yawa yau sun ƙaurace ma shiga irin ta addinin Musulunci wanda ita ce gatansu, wanda kuma ita ce wato ainihin tsari mai kyau da Allah Subhanahu wata'ala ya tsara, wanda mata yau suke ganin shigan tsiraici da koyi da Turawan yamma da wasu kafirai shine abin jin daɗi. Wanda ana kallon mace mai sa hijabi ko kuma suna ɗaukan hijabi as fashion. Mata ba sa ɗaukan hijabi as addini ne ko ibada ne. Yadda zaki je ki sallah ki bauta ma Allah, haka in kin sa ki samu lada wajen sallah, haka idan kika sa hijabi kika shiga irin ta addinin Musulunci, haka nan za a baki lada. Yadda zaki ki yin sallah a baki zunubi, haka nan idan kin ki sa hijabi shar'iyya za a baki zunubi. Umarni ne daga Allah tun daga saman al'arshi. Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce wato ainihin ka gaya ma matanka da 'ya'yanka su saukar da su kusanto da tufansu ƙasa, hakan shi zai tabbatar da a gane cewa su matan mu'minai ne. To kaga yau ga wata wadda ba musulma ba tana ganin cewa shiga irin ta musulmai shiga yana burge ta, amma yau musulman yau sun watsi da wannan shigan, suna ganin shiga irin ta kafirai ita ce wayewa, ita ce kuma 'yanci. Wanda duk wanda yake ganin wannan a matsayin 'yanci da wayewa, to ya tanaji abin da Allah Subhanahu wata'ala zai masa na tambayoyi, ya tanaji amsosinsa a ranar alkiyama. Sannan abu na biyu da nake so jama'a su fahimta, ta faɗa wasu abubuwa na ɗabi'u da gaskiya da muke da shi da rashin munafinci. Eh, ƙwarai da gaske haka ne, wannan magana haka yake, kuma muna da tabbacin haka. Addinin mu babu munafinci. Addini duk wanda ya kaga yayi munafinci cikin addinin Musulunci, to ba fa addini yake wakilta ba, yana wakiltan san ransa ne. Don haka addinin Musulunci addini ne na gaskiya, kuma a gaskiya yake karantowa ko da yaushe. Kuma zan so ita wannan baiwa Allah a ce ta yi accepting Musulunci, tunda ta ce mahaifiyarta da musulma ce kafin ta haifi mahaifinta. Akwai buƙatan mu mata addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya dawo mana da ita zuwa ga addinin gaskiya, shine addinin Musulunci, bisa yadda take kyautata ma addinin Musulunci zato. Idan muka duba a matsayinka na musulmi, yayin ne ya ishe ka ka gane cewa kai ɗin a idan duniya kana matsayin hoton Musulunci ne a idan kafirai. Duk lokacin da musulmi je aikata wani abu mara kyau, to ya sani ba wai damejin da kuma matsalar iya ga shi zai tsaya ba, abin yana iya shafan har addinin Musulunci. To a matsayinka na musulmi ka sani cewa kana wakiltar Musulunci ne a idon duniya, kuma duk abin da ka je ka yi kar ka tsammanin kai kaɗai za a soka, a addinin Musulunci za a soka. Yau duk duba duk 'yan ta'addan da suke ta'addanci da sunan Musulunci, ko ma ba da sunan Musulunci ba, in musulmai ne, in an tashi zagi da cin mutunci ba wai su kaɗai ake zaga ba, ana zagin addinin Musulunci ne. Haka ne idan ka yi abin ƙwarai to kana zama wakilci ne, wannan abin ƙwaran zai zamanto ya wakilci addininka a idon duniya. Da dama yau mu ke wato ainihin ɓata wato sunan addininmu da irin mugayen ayyukanmu da muke aikata a duniya. Wannan yana nuna maka darasi ne gare ka a matsayinka na musulmi, ka gane cewa abubuwa da kake aikatawa ma mai kyau ne ma mara kyau ne, kana wakiltan addinin Musulunci ne. Shi yasa ya tabbata cikin magana na Sayyidina Umar yake cewa a mu ɗin nan, Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne kaskantattu, wulakantattu, sai Musulunci ya zo ya ɗaukaka mu, ya ɗaga mu. Ya ce duk lokacin da aka waye gari Muka nemi wani abu ba na musulunci ba, muka nemi wani izza ba na addinin musulunci ba, ya ce Allah sai ya kaskanta mu, sai ya wulaƙanta mu. Yahuda sun shahara da kuma Kiristoci a faɗin duniya sun shahara da tabbatar da faɗin ingancin addinin musulunci ko da ba tare da sun musulunta ba. Don ga wani ya rubuta littafi nagartattun mutane guda 100, ya fara kawo sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jerin mutane 100 da ya ga sun fi nagarta a duniya. Wannan shi yake ƙara tabbatar maka da addinin musulunci gaskiya ne, ko da makiya sun so sun ko kinki, za su tabbatar da gaskiyan kuma za su faɗa, duniya kuma za ta shaida. Wannan shine sako na cikin wannan jawabi da wannan mata ta yi. Gaskiya lalle jama'a mu ɗauki darasi game da abin da ya shafi a addinin musulunci, mu riƙe shi da kyau, kuma sannan mu tarbiyyantu da addinin musulunci. Maza da suke ƙoƙarin kawo ganin cewa addini shiga irin ta addinin musulunci da sifanta da irin sifa na musulunci abu ne wanda suke gani ba na wayewa. To yau ga wanda suke ganin ku kuke so ku koyi da su din, suna ganin cewa wannan din shine tsarin addinin ku, shine addini, shine kuma abu tsari mai kyau. Duk lokacin da muka watsar da wannan tsari muka koma kuka riƙe tsari mara tsarin Yahudu Nasara, tabbas za mu ga kaskanci da wulakanci a duniya, wanda ita ce yau duniyar musulmi ke gani, ba don kuma saboda mun yi watsi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana a matsayin addini. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya mana tawfiki, ya datar da mu. Wannan shine saƙon da nake so in aika game da wannan son bidiyo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.